Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce manya-manyan malaman addinin Musulunci, malaman ɗariƙar Tijjaniya suka fara kai zazzafan raddi zuwa ga shahararren malamin izalan nan, wato Sheikh Kabiru Gombe, a game da maganganun da ya yi a wajen wa'azin ƙasa da suka gudanar a Ghana a game da Salatul Fati, da Sheikh Kabiru Gombe ya fito ya bayyana cewa Salatul Fati ba salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne, ‘yan ɗariƙa ba Annabi suke wa Salatul Fati ba, Muhammad Bakari suke yi wa. Sannan kuma ya kawo Salatul Fati wanda aka yi zargin cewa aka malaman ɗariƙa suka tabbatar da cewa ya ce ya karanto Salatul Fati ma gaba ɗaya babu inda ya karanta daidai a Salatul Fati. Sannan kuma ya zo ya fassarar gatari da sauran bayanai da shi Sheikh Kabiru Gombe yi. Zuwa yanzu babban malamin addinin Musulunci nan kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya yi wa Sheikh Kabiru Gombe zazzafan raddi tare da koya masa karatu, tare da nuna duniya cewa lallai fa kasa su da su ɗau maganar da Sheikh Kabiru Gombe yake faɗe, duk abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba, ba gaskiya ya faɗa ba. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacce shehin malamin yi wa Sheikh Kabiru Gombe raddi tare da kuma kawo hujjoji akan abubuwan da shi Kabiru Gombe ya faɗa. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, za mu ɗanyi raddi kaɗan a ga Shek Kabiru Gombe a bisa takalanmu da ya yi, kuma mutane su yi mana adalci. Mu ba za mu shiga gonar wani ba, amma idan ka shiga gonarmu, mu kuma ba za mu ƙyale ka ba. Yawwa, saboda haka duk rashin kunya mutum yanzu lokaci ya yi da kowa ya nutsu. Lakum dinukum waliyar dini. Kuma ni ban taba wato kula Kabiru Gombe ba. Dalili, ni ina ganin shi wani shashasha ne kawai, wani dan iska kawai, wani dan tasha, ban ɗauke shi a malami ba. To amma tunda abubuwan sun yi yawa, to bari mu dan taba shi mu ga abubuwan da ya faɗa a ƙasar Ghana.
Idan za a yi wa annabi wahayi, wa ke tura ya kawo wahayi? A rubuce yake kawo ko yakan karanta wa annabi ne, annabi ya sa sahabbai su rubuta? To ita Salatul Fati, saboda girman da muhimmancin ta, ba an faɗa Muhammadu Bakari ne ya sa sahabbansa suka rubuta mashi ba. A rubuce Allah ya aiko da ita a jikin takarda ta haske aka kawo mashi. Kenan ta fi Qur'ani ko ba ta fi Qur'ani ba? Ya za ka zo ka ce ma ai larabci yana da kyau, ba matsala ba ce, in dai larabci yana da kyau ana iya karantawa, dan kare na mutane hankali. A ba wannan ne ba ta zama abu ba haushi ba. Salati kuka rubuta, kuka ce salatin saukake ne, alhali ƙarya ce. Kuka bai wa salatin daraja da ta fi Alƙur'ani da girma, kuka ce ibada da wannan salatin ta fi ibadar annabawa, ta fi ibadar mala'iku. To ba shi zai baka haushi ba, Salatul Fati ba Annabi Muhammadu ake yi ba. Na fahimci an zo da sabon karatu yau. Ba Annabi Muhammadu ake yi wa Salatul Fati ba. Wa ake yi wa? Bari ku ji wanda ake yi wa. Bari ku karanta salati. Allahumma ya Allah, salli salati ala Muhammad. Kar ku manta, ba ce ala nabiyina ba. Ga wa aka ce? Muhammadu ko aka ce ga Muhammadu. Tambaya nan, wani Muhammadu? Sai aka ce Al-Fatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, abin da aka rufe. Da labarin tambaye ku, sanda annabi ya zo, Allah ya aiko annabi, kamin Allah ya aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Kamin ya aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Bai rufe ba. Da aka aiko annabi ne sai aka ce daga ra'ayi mai an rufe. Kenan Annabi Muhammadu.
Buɗe abin da aka rufe? Bai buɗe abin da aka rufe ba, domin kamin ya zo dama ƙofar wahayi a buɗe take. Amma da annabi ya zo sai aka ce an rufe. Daga baya sai Muhammadu Bakari ya zo, shi ma sai aka yi masa wahayi. Kenan ƙofar wahayin nan da aka rufe, an sake buɗe ta ko ba sake buɗe ta ba? Waye ya buɗe ta? Muhammadu Bakari. Sai aka ce to Allahumma, ya Allah, salli kai salati ala Muhammadu, a bisa Muhammadu. Muna da Muhammadu guda biyu, akwai annabi Muhammadu, akwai Muhammadu Bakari. Kamar an tambaya wani Muhammadu a cikinsu, sai aka ce Alfatihu, wanda ya buɗe, lima ugulika, aka rufe. Annabi Muhammadu ne ya buɗe abin da aka rufe ko Muhammadu Bakari ne ya buɗe abin da aka rufe? Kenan wani Muhammadu aka yi wa salati, annabi Muhammadu ko Muhammadu Bakari?
Eh? A'a, ai gwara barin sai da yanzu don Allah. A'a, ba haukan ba ma. Wato ni ban taba gani dan tasha dan iska irin wannan ba. Wato mutum ne Allah ya jarrabe shi. Na farko dai ba shi da kunya tukunnan. Alhaya'u minal iman. Mai kunya ba zai dinga irin wannan abu ba. Sannan Kabiru Gombe, Allah ya jarrabe shi na zunzurutun makaryaci, fasiki, fajiri, wanda duk wannan karatun da yake yi bai gane cewa kariya fa haramun ne ba fa. Sannan ka yi kage yanzu don girman Allah a gaban Ubangiji, idan ka je ka saya ka ce Salatul Fati nan ba annabi muke yi wa ba, mu mutane miliyan dubu nawa ka yi wa kage, za ka je kai beli naka a gaban Ubangiji? Mu a Nigeria kaɗai ba mun kai mutum miliyan 60 zuwa 70 ba. Ka ce Salatul Fati nan ba annabi muke yi wa ba, ka ce Muhammadu Bakari muke yi wa. Yanzu wannan ta yaya za ka karɓi kanka a gaban Ubangiji? Kai mana sharri, kai mana kage, ba mu mutu ba, muna raye. Dala malan, Salatul Fati wa kake yi wa? Dala, wa kuke yi wa? Ku maimaita, Salatul Fati wa kuke yi wa? Ya tabbata shege makaryaci? To mu dawo karatu. Wannan duk mai sauƙi ne ya yanke sayidina, ai yayi abin da ya wuce wannan din. Yanzu mu faro daga karatu. Wai shin mukaddara ma a ce Muhammadu Bakari mala'ika ya gani, shin wai ganin mala'ika shikenan shi ne zai sa ka zama annabi? A'a, kumar karatu mana. Ai sha sa yau na ciccibo ɗan iska, sai na yi margore na faffasa bakinsa wallahi da hadisai, ka gane ko, da ayoyi. Su da kai ne. Wato lokacin irin wannan iskancin ya wuce fa, tunda Allah ya bayyana mu a zamanin nan, duk wani ɗan iska sai mun yi maganinsa a ilmance. In mana kai ɗan iska, wa gaya maka ganin a mala'ika ko a kawo maka sako shine annabci? Mu zo Suratul Bakara, mu fara take wuyan ɗan iska. Me ma'anar Suratul Bakara? Ba sunan shanu kenan ba? To shi ita wannan saniyar me yake santa? Wani mutum ne ya zo rasuwa. Da ya zo rasuwa sai ya bar, yana da saniya, sai ya bar wasiya akan cewa matarsa, wannan yaron nawa idan ya girma to da Allah a bashi. Yaro ne kuma barran, mai biyayya ga iyayensa, yadda malaman tafsiri suka kawo. An fahimci karatu? Sai ana nan ana nan yaro ya girma. Bayan yaro ya girma sai uwar ta ce to babanka ya bar maka wasiya, kana da saniya guda ɗaya, saboda haka ka je ka kama kayanka a guri kaza. Sai ya je ya ɗauko saniyan. A gurguje nake ba da labari. To yanzu shi wannan yaron fa ba annabi ba ne, a Banu Isra'ila yake. Da ya je ma shi da saniyan masai da suka yi hira. Yanzu wannan a ce shan Muhammadu Bakari ne a ce ya yi hira da saniya, kaga ɗan iskan na sai ya ci mutuncinsa. Kuma shi wannan fa a Banu Isra'ila yake, Muhammadu Bakar kuma ɗaya daga cikin al'umman Annabi Muhammadu ne.
Yana zuwa ya ce shanu, ya ce masa, yaro, ka hau baya na mana. Ya ce a'a, uwa ta bata umurce ni da in na zo in hau bayan ki ba, cewa kawai yayi in kama ki mu taho. Ya ce da kin hau da ka hau ka, amma tun da kai wa iyayenka jatumarka biyayya, ni ma na yi maka biyayya. Aka taho, kaga da yanzu dawa, yanzu dabba da mutum ne suke hira, shi kuma yaron nan ba annabi ba ne. Kamar zancen suna nan suna nan, da ya ka kawo sai ya ce zai kai ya siyar. Uwar ta ce masa, to in ka je ka siyar ta shi dinari guda 3. Da ya zo sai wani mutum ya zo, sai ya ce shi ya siya dinari 6, amma ba tare da shawara kowa ba, zan baka kuɗi in kama in tafi. Sai yaro ya ce a'a, ni jatuma na ta gaya min sai da shawaranta za a sayar, saboda zai koma ya je shawarce ta. Yana zuwa yana gaya mata, ai abun ne ma ya samu, ka je ka karɓa. Yana dawowa ya ce malam, ka kawo kuɗi. Ya ce ni na siya dirhami 12, zinari 12, amma ba tare da shawarar kowa ba, ga kuɗinka in kai. Ce a'a, tun da ya koma 12 dole sai na je na shawarci jatumana. Yaro yana komawa, uwar ta ce kai, wannan ba mutum ba ne, wannan yana gani mala'ika ne, ka je ka ce masa shin mene abun yi, me shawararsa, mu sayar da san ne ko kar mu sayar? Yaro ya dawo wajen mutumin, mutumin nan mala'ika ne. Yanzu yaro nan saboda ya ga mala'ika ya zama annabi kenan. Kai jaki dawo, an samu sabon jaki. Kamar zan ce ko? Shikenan ya dawo ya ce to malam, kai ni na ashe tun da zo ina maka kallon mutum ba mutum ba ne, jatuma ta ce kai na mala'ika ne. Saboda haka me shawara? Ya ce shawara ku je ku ajiye sa ɗinku. Banu Isra'ila akwai wanda za a zo a yi kisan kai, duk duniya za a zo ana neman irin shanun babu, duk duniya za a zo a saya akan wannan shanun naka. Saboda haka idan lokacin ya zo, kuɗin saniyar shine a fede fatar sa ɗin a cika da zinari, ita ce kuɗin wannan sa ɗin. Shine Allah yake cewa wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tazbahu bakara qalu atattakhizuna huzua qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikur awanun bayna zalika. Sai Annabi Musa ya musu faf alumatu lalla ku je maza ku je ku nemi kawai sabin da ba babba ba ba kan saka saka a kasuwan Ngurore, ku yanka a wuce wajen. Faf alu maza da za su sananta wa kansu, suka sake dawa suka ce ma launuha, me launinta? Sai annabi Allah ya ce musu faki un launuha tasurrun nazirina, yolo ce shar. Kada a haka a haka sai da ya zo ya zama wannan sadin nan duk duniya babu sai na wannan yaro. Kuma sai da aka zo aka yi hakan. Yanzu wannan yaro da wa ya gana? Da mala'ika. Yaro ya zama mala'ika? Kuma ba sako ya zo da shi ba? Daga wajen wa? Ai Ubangiji ne ya aiko shi. To mu dawo, shin sahabbai ba su ga mala'ika ba? Me dalilin ku? Duk kun ce sun gani, sai kun kawo dalili. Eh? A hadisi dai, yawa hadisi ai yana nan a cikin arba'una hadis. Kai karen Gombe, ko koma makaranta, bai karanta arba'una ba, ko ba haka ba? Iz qalana alaina shadidul bayadi shadidul sawadu sha'ari. Ka gane ko? Mai farin kaya, farin sol, gashi baki kirin kawai ya bullo mana, kuma ba mu ga alamar matafi a tare da shi ba. Ya zo ya zauna tare da waye? A gaban manzon Allah. Ya hada gwiwansa da wa wada yadayhi ala fahazaihi fakala ya Muhammad akhbirni anil islam. Fa akhbarahu anil islam fakala sadaqtu. Kala fa akhbirni anil iman fa akhbarahu anil kala saddaqtu. Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Tun daga nan suka gane cewa fa wannan akwai wani abu a nan.
Ya ce to yaushe za a yi tashin alkiyama? Manzo Allah ya ce to wataƙila mai tambaya ma yafi mai ba da amsa. Fa abin ne an alamatiha, ya ba da labari. Da aka gama, da ya tashi ya tafi, sai mai manzo Allah ya ce? Atadri mani sa'il? Qala wallahu wa rasuluhu a'lamu. Ko ba haka kai ba? Sai manzo Allah mai ya ce? Fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. La ilaha, ya zo ne dan ya sanar da ku. Kaga yanzu sai na Umaru ma annabi ne kenan. Kuma suna da yawa a wajen. Duk wanda yana wajen shi ma annabi ne, saboda sun ga Jibrilu. Jibrilu kuma shi yake kawo da wahayi ma ga Annabi Muhammadu. In ka haura akan dakikancin wayan nan yan iska, malam, ba su je sun yi karatu da tushe ba, shi yasa suke hayaniya. Kai, wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, ba mala'ikan yanzu sahabai ba, kowa ma zai iya ya hau makamin da zai iya ya ga mala'ika. Ya ce, ya Rasulullahi, mu fa in muna gabanka sai mu ji kamar muna samun taraki, muna samun kusanci da Allah, sai mu manta da komai, kawai Allah ne a gabanmu. Amma idan muka koma cikin iyalanmu, muka ga mata da 'ya'yaye suka ce ba shinkafa, suka ce yaya ba masara, sai kuma sai mu dawo kuma hijabi sai ya dawo kuma mu koma mutanen duniya. Sai manzo Allah ya ce musu, inda za ku kasance kamar yadda kuke a gurina a cikin gidajenku, ya ce za ku dinga musafa da mala'iku akan hanya. Inda zuciyarsu yadda yake a gaban manzon Allah, in sun koma gidansu ma in za su kasance haka, to za su dinga musafaha da mala'iku akan hanya, in ji Muhammadu Rasulullah. Kuma a cikin su akwai wanda ko sun koma gidansu zuciyarsu yana nan kamar suna gaban manzon Allah din. Ko ba haka ba ne? To ashe wannan masai ne wanda yake bayin Allah za ki iya sa'ausu. Malam, ba wai gani mala'ika ba fa, a cikin a'imma fa akwai wanda ya ce ya ga Allah ba. A cikin a'imma, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya sha ganin Allah. An fahimci zancen? To wannan ganin mala'ika kenan ko? To wa ya gaya maka kuma har yanzu in an yi maka wahayi shi ma ka zama annabi? Malam, yau za mu ba rota fa. Ai da sharadin kawai in an yi maka wahayi kai annabi ne, to da akwai annabi kudan zuma. Da akwai annabi ya mace. Kun fahimci karatu? Wa auhe rabbuka ila nahli an ittakhiz min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rushun thumma kuli min kulli samaratin fasuluki subula rabbiki zulula yakhruju min butunihi sharabun mukhtalifan alwanu fihi shifa'un lin-nasi. Yanzu fa ba mala'ika ba ne fa a nan, ubangijin ne yayi masa wahayi. Wa auhe rabbuka ila nahli. Ba ma mala'ika, yanzu shi wannan direct ne da Allah. Saboda su ba su fahimci me wahayi ba tukuna. Wahayi kashi biyu ne. Akwai wahayi a turo maka mala'ika, akwai wahayi kuma ana ce masa ilhama. Allah ne zai jefa maka shi a cikin zuciyarka kuma daga wajensa. Shine Allah ke cewa wa auhe rabbuka ila nahli, mun yi wa fa kudan zuma wahayi. To kaga jaki, in wai sharaɗin cewa an yi maka wahayi shine annabci, to yanzu muna da annabi kudan zuma. To wa zai mulka? Mutane koko? Kaga ya kamata dole mutane zai mulka, tunda ana yi masa wahayi. An gama wannan? Saboda su ba su san maratib na ilimin ba. Shi yasa yanzu ba a hadisin da muka karanta nan fa, da Jibrilu da ya zo fa, abu guda uku ya tambayi manzan Allah, kuma kowanne zaman kansa yake yi: al-islam, al-iman, Al-ihsan. To tunda ba ku san imanin ma, ba ku san ta ba, balle ihsan din. Ku bar mu mana, mu da muka yi zundum a cikin ta, mu yi muku bayani. Amma Ibnu Taymiyya mai hana su ba su daina shishigi akan harkar sufaye, su daina shiga maganganun sufaye, ya wuce karfinsu, ya wuce tunaninsu. Ubansu ya ja musu kunne, amma da yake shegu ne ba sa ji. Ni kam ku dawo mana. Ka ɗauki Kabiru Gombe, a sa shi a sikeli, ka kalle shi. In ka gama kallonsa, ka sake dawowa farji ilbasara karrataini, ka sake masa duba. Sannan ka ɗauko ayan nan ta Alkur'ani wanda ta yi tonon silili: hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba'da zalika zanim. Ka ɗauki wannan ayan ka yi mata kallo, ita ma ka sake dawowa farji ilbasara karrataini, ka sake dubanta. Sannan haɗa su 1 plus 1, dalla me zai baka? Wallahi sai ya baka to goro da goro, kabo da kabo. Shi Kabiru Gombe, duk wannan sufofin da Allah ya la'anci wancan da shi, Kabiru Gombe yana da shi. Hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim. Yanzu fa ka duba kagen da yayi mana, ya ce ba annabi muke yi wa salatul fati ba, to ubanka muke yi wa? Ai gwara a tambaye shi. Yanzu dai na tambaye ku kaf, kuka ce annabi kuke yi wa. To yanzu muka je lahira, shaidansa na tazur Allah ya zai karɓa, ko shaidan mu da muke Allah zai karɓa? Kuma Allah nan bai san shi muke annabi muke yi wa ba.
Wallahi jahilai ya samu.
Eh?
Jahilai ya samu.
A ko a jahilai ba sun riga sun gane waye Kabiru Gombe. Malam Kabiru Gombe yaushe bai yi irin wannan karatun ba? Sai da ya tsallake Gana ya yi karatun ba. Bai san ba za a gani ba. Kamar zan can utulim da alaba shi da katon tumbi. Ba da zalika. Dan halal akwai siffofin da manzon Allah ya ce dan halal akwai abubuwan da ba zai yi ba. Kamar zan can ko? Kuma in na gaya muku dan zina, ko da fa mutum yana da uban zahiri, ba na yi muku karatun Dr. Jaki da mai gemu a mugogoro ba. Ai wannan ba ku da duhun kai. Yanzu aka ce mutum yana dan shege ne, ko da yana uba, ko da akwai uban zahiri. Suleiman, ba an karantar da ku ba? Shegun Kur'ani duka kusan mafi yawa ba suna da uba ba. Yanzu wannan da muka yi karanta ba yana da takamai da uba ba, aka yi tonon silili. Dan halal akwai abubuwan da ba zai aikata ba. Mumini kuma ba zai yi karya ba. An fahimci karatu? Mumini ba abin da ya hana mumini da karya. To mu dawo. Fa'auha ila ummi Musa. La ilaha illallah. Mun yi wa jatumar Annabi Musa wahayi. In ji waye? To kai karen Gombe, naka za mu ɗauka ko na Allah? To Allah ya ce an yi wa a ka'ida kuma mace ba za ta taba zama annabiya ba. Amma gashi Allah yana cewa mun yi wa jatumar Annabi Musa wahayi akan cewa yaron nan da ta haifa ta ɗauka, ta nemi akwati, a kera mata akwati, ta sa Annabi Musa a ciki, ta rufe, sannan kuma ta je kamar ba ta so ta jefa a kogi. Ki yadda mu Allah mu muka ce ki. Eh? Inna laradduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Za mu mayar miki kayanki, karki ji tsoron komai. Da Allah, in ba Allah ne ya aiko wannan tana da garanti ba a duniya na akwai wanda za ga wannan ta yadda magana nan? Ɗanki ki sa akwate ki rufe, zafin akwate bai kashe ta ba, bai kashe yaron nan ba. A ɗauki kuma yaron nan aje a jefa.
A kogi. Kogin nan bai jika akwatin nan, akwati ya lime ya kashe ɗan da yake ciki ba. Eh? Sannan kuma da aka tashi kai akwatin, sai aka kai gidan yanka. Inda ba a son nan aka kai. A gidan yanka ba a yanka shi ba. A ɗauko ta, aka je aka ɗauko ta. Annabi Musa jatumarsa tana sa shi non dama jatumarsa ne kawai, wuf, sai ta kama. Dala in banda Allah, wa zai yi wannan? Shine Shehu Ibrahim ya saba wani baiti akan wannan. La ilaha illallah. لأن الذي رد الكلمة لأمه سيرجعني للمنهمنا أفره. لا إله إلا الله. لأن الذي رد الكلمة لأمه سيرجعني للمنهمنا وأبره. لأن الذي رد الكلمة لأمه سيرجعني للمنهمنا أفره. Malam, duk ke yanka Shehu Ibrahim yana son manzon Allah. Billahi lazi. Kun san abin da ya ce? Shehu kai. Bawan Allah na yana burge ni wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce li annal lazi raddal kalima li ummihi. Sani cewa Ubangijin nan da ya medo da Annabi Musa wajen jatumarsa. Kasan duk duniya ba mai iya wannan in ba Allah nan ba. To wannan Ubangijin zai medo ni garin Madina in sake in ziyarci Annabi Muhammadu. La ilaha illallah. Wato ba ku fahimci karatun nan ba. Ya je ziyara ne fa wajen Madina. Wannan wai shine sallama. Aka yi, aka yi, ai sallama, sallama ta gagara. Idan ya fita sai ya sake dace, ya Rasulallahi, ban gaji daga nan ka ba. Ya fita ya sake dawowa ya ce, ya Rasulallahi. Kana fahimtar karatu? Wato can da ya ce to ba komai, ko na je din, Ubangijin nan da ya medo da Annabi Musa wajen jatumarsa, ni ma zai medo ni in zo in ziyarci Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim Nyass, fasa'adatul anam. Ni ban taba gani mai nacin son manzon Allah irinsa ba. Billahi lazi close marking yake yi. Ka Allahu akbar. Ka je kan ba sai ka hakura ba, ko ba haka ba? Ai ko baka dawo ba, ai ka zo, ai ya isa ai ko. To wai fa bukatarsa tafi zai tafi nan, to yaya zai dawo ko ba zai dawo ba? Kuma duk tafiyan da zai da kuka, inda ka san yaro sharab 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 yana kuka, haka ake rabuwa da manzon Allah. An ce ba tafiyarsa na ƙarshen nan, cuccubo shi aka yi, aka ɗauka aka fita. Ya gagara barin wajen. Malam, son annabi akwai abin da ya kai shi ne? To mu dawo, muna layin karen Gombe. To in wannan shi ne annabci, to yanzu muna da annabiya mace, jatumar Annabi Musa, Allah ya yi mata wahayi. Wata rana an sauko da Kur'ani, aya tana ta zuba. Manzan Allah yana faɗa, katibi yana rubutu, katibi yana rubutu. Sai can ana halitta ne daga mutum, halittarsa daga nudufa ya koma jini, daga jini ya koma soka. Da aka gama halittar, sai na Umaru yana zaune, sai ya ce, fatabarakallahu ahsanal khaliqi. La ilaha illallah. Da Allah baki wa ya fito maganan nan? Manzo Allah ya ce wa katibi, ya ce rubuta, sashi cikin Qur'ani. Ya ce, ya Rasulallah, eh, ba kai ka faɗa ba fa, Umaru ne fa ya faɗi wannan nan. Ya ce, eh, na sani, ka rubuta. Ya ce, Sullahi, ina ji baka ji daidai ba fa. Ya ce, menene? Ya ce, sai na Umaru shi ya ce fa fatabarakallahu a hasanal khaliki nan, Umaru ne ya farce mi fami sarai fa. Ya ce rubuta shi. Wallahi sahabin nan sai da ya yi ridda. Ya ce abin ma fa ina gani duka kawai. To Ba dan Allah ya taimake shi ya sake dawowa ba, irin da irin su Kabiru Gombe ne ba za su dawo ba. Wallahi sun tafi, dama munafukai ne. Wannan shikenan, ya an karya shikenan. To yanzu aya ne su kutum ya fito a bakin Umarul Faruku. Manzan Allah ya ce Kur'ani ne ka rubuta. Shine abin da wawaye ba su fahimta ba. Allah yakan iya ya sa wa bayinsa abin da ya ga dama ta ilhama su ga mala'ika. Duk wannan bai koru ba. Ina ne inda aka ce mutum ba zai ga mala'ika ba sai annabi? A ina aka faɗa? Dakikai, wawaye, jakuna. Yaro nan da yanzu muka faɗa mai yanzu mala'ika ne wannan yaro? Annabi ne? To saboda haka duk wani abin da kake tunani, Allah shi ya fa'alu ma ya sha'u, wallahu ala kulli shay'in kadirun. Ba inda Allah ya ce ya hana wani mutum ordinary ya ga mala'ika, ko ba inda Allah ya ce ba zai yi magana da bawansa da ya ga dama ba sai ta hannun annabawa. Ba inda Allah ya faɗi haka. Inda haka ne ba za a yi wa kudan zuma wahayi direct ba. Su ma mala'ikun ba fa Allah yana yi musu wahayi direct ne. Izu yuhi rabbuka ilal mala'ikati, mana ku dinga ɗaukowa kuna bani. Izu yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum. Ba haka yi ba a yaƙin Badar? Allah yanzu wa yake wa wahayi? Mala'iku. Kaga ashe fasin fasin ne abin. To saboda haka in aka ce abu baka san tsarin ba, ka je wajen malamai ka tambaya ya abin yake. To mu dawo. Ya ce Salatul Fati ba annabi muke yi wa ba, ko ba aka faɗa ba? Ya ce Muhammadu Bakari ake yi wa. Ya ce Allahumma salli, eh? Wai tukunan ya ce kafin annabi ya zo wahayi an rufe ko ba a rufe ba? Duk mutanen gurin suka ce an rufe. Shine jaki kadai bai san ba a rufe ba. Duk hatta akwai malamin da na ji ya ce an rufe, amma shi ya ce ba a rufe ba. To ubanka ake saukarwa wahayi bayan tafiyar Annabi Isa? Kafin Annabi Muhammadu wa ake yi wa wahayi? Amma ya ce ba a rufe ba. To ba a rufe ba, kai ake yi wa ko babanka ake yi wa? Sai a tambaye shi ya ba mu amsa. Bayan Annabi Isa ya tafi shekara wajen 600 ko da yan kai ba wahayi. Shine ma ake cewa zamanin fatara. Ba wani annabi tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A tsakanin nan babu wani wahayi. Hatta da annabi zai zo, sai da aka share aljanu da suke sama masu wanda suna zuwa su je su sato zantuttukan mala'iku su zo suna gaya wa mutane a kasa. Su ma duk daga nan aka kore su saboda annabin ƙarshen zamani zai zo. Shi yasa kai gani wani lokaci a tauraro fir ya gudu, ana dukan aljani ne. Aka kore su daga nan, aka hana su saboda me? Wahayi zai fara sauka. To kafin ya fara sauka ba a rufe ba, amma shi jaki ya ce ba a rufe ba. Kuma an rufe wahayi kafin zuwan Annabi Muhammadu. Kuma mutane wajen ma suka ce an rufe. Sai ya ce a'a, ba a rufe ba. Annabi ya zo, daga nan kansa aka rufe, sai Muhammadu Bakari ya zo ya buɗe wahayi. Saboda yana so ya yi sharri, ya yi kage. Don girman Allah, wai da haka za ka gina addini? An Allah nan mai gaskiya ne, manzan Allah mai gaskiya ne, eh?
Allah mai gaskiya yake so.
Allah mai gaskiya yake so. Addinin mu addinin gaskiya ne, Kur'anin mu Kur'anin gaskiya ne. Amma kai malami kuma ka zama tantirin makaryaci kawai, dan iska, ba ka da bambanci da dan tasha. Kawai kowane irin karya in ka taso za ka sula lata. Wani ƙofa suna a Kano sunanta Mazugal. Haba Kabiru Gombe, ai addini ya wuce karɓan a dinga karɓa a hannun maka a bakin makaryata. Saboda haka sai ya ce wai yanzu a duniya na Muhammadu biyu ne da Allah.
In dai an aka ce Annabi Muhammadu guda ɗaya ne. Ku ji ba wani abin da jahilci da ya sake nunawa. Allahumma salli ala Muhammad suka ce, wai ba su ce ala nabiyina ba. Na ce ka ji ɗan iska, Allah ya kama ka. Sai na ɗauko tafsirin Ibnu Kasir. Duk salatul Ibrahimiyya din Allahumma salli ala Muhammad ne, ba Allahumma salli ala nabiyina ba ne. Wai ba mu ce Allahumma salli ala nabiyina ba, saboda haka ba Annabi Muhammadu muke yi wa ba. Allahumma salli ala Muhammad muka ce. Muhammadu kuma biyu ne, akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai wai Muhammadu Bakari. Wani abun ko haɗuwa ba zai yiwu ba fa, shirme da shiriri ta kawai. Kai, Allah ya sina Kabiru man Gombe. Allah ba sino ba daga baki na ba ne fa, daga wajen Allah ne. Allah yana cewa ala la'anatullahi alal kazibina. Allah ya tsine wa makaryaci. Yanzu don girman Allah, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, na ransa da Allah, Kabiru Gombe karya yayi. Allah zai kama ni da wannan rasuwa? Billahi la ilaha, ba zan yi kafara ba. Karya yayi. Shi kuma Allah ya ce to Allah ya tsine wa makaryaci. Ala la'anatullahi alal kazibina. Muhammadu Bakari muke wa salati ko Annabi Muhammadu muke wa? Bai mana kasabi ba, bai mana sharri ba. Wai duk me wai saboda ya samu wai karɓuwa fa, Izala ta samu karɓuwa fa, wai wannan shine burinsa ba. Da kariya Allah zai daga maka Izala? Da kariya Allah ya zama mai gaskiya, ya turo mana annabi mai gaskiya, a turo masa littafin gaskiya, Allah ya hada shi da addinin gaskiya. Kai dan iska Kabiru Gombe, ka zo mai karya kuma Allah ya karɓe ka? Wani irin dakikanci ne wannan? Wai ba wa ala nabi na suka ce ba, wai Allahumma salli ala Muhammad suka ce. Kuna cewa maganar sayyidina, ai dama suna ganin girman manzon Allah ne. A shi yasa ka nace kar ku damu da wani gababban moro romo. To mu dawo da tafsirul Qurtubi. Ai na gaya muku yau sai na raga-raga da ɗan iska. Billahi la ilaha illa huwa. A dawo suratul Ahzab. Allah yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A ƙarƙashin wannan ayan, wakala Imam Muhammad haddathana Muhammad ibn Jafar haddathana Shu'batu anil Hakim qala samitu Ibnu Abi Layla qala arafna kaifa salamu alayka fa kaifa salatu. Sai suka ce ya Rasulullahi, mun san yadda za mu yi maka sallama tun daga ka dawo daga Isra'i. Allah ya gaya mana assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatu. Saboda haka mun san yadda za mu yi maka sallama, yaya za mu yi maka salati? Faqala, sai manzala ce kulu Allahumma salli ala Muhammad. Bai ce ba ce ala nabiyina ba. Karan Gombe, ga hadisi, annabi bai ce wa ala nabiyina, sai ka faɗi wa ala nabiyina tuku zai tabbata. Hadisi bai faɗa ba. Abinda manzo Allah ya ce kulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa hadha hadisu kad ahrajahu jama'atun fi kutubihim min turukil mu'tada. An fito da wannan hadisi ta hanyoyi daban-daban, jama'a dewa. Ka gane ko? An hukum wa huwa Ibnu Uyayna. Zadal Bukhari, Imam Bukhari sai ya kara wa Abdullahi ibn Isa kilahuma an Abdurrahman ibn Abi Layla fa zakarahum, sai ya ambaci wannan hadisin. Sannan kuma Allah ya sake cewa kala lamma nazalat inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallam qala qulna ya rasulullahi. Daga Ibnu Layla ne kenan. Wannan duka hadisi ɗaya suka kawo. Sai mu dawo hadisin da Imam Bukhari ya rubaito, hadisul ahar. Qala al-Bukhari haddathana Abdullah ibn Yusuf haddathana Laysu an Ibn al-Hadi an Abdullah ibn Khibab an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qulna ya Rasulullahi haza salamun alayka fa kaifa nusalli alayka? Mun san yadda za mu yi maka sallama, ya za mu yi maka salati? Sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad Abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima. Fi majalisi Sa'ad bin Ubadata. Muna majalisin Sa'adu dan Ubada. Muna zaune muna kira a majalisinsa. Sai annabi da kansa sai ya zo mana. An fahimci karatun? Da ya zo mana, faƙala lahu Bashir bin Sa'ad. Bashir ɗan Sa'ad sai ya ce, amarana Allahu an nusalli alaika ya Rasulallahi, fa kaifa nusalli alaika? Allah ya umurce mu mu yi maka salati, ta yaya za mu yi maka salati? Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yayi shiru hatta tamannaina. Babanka zai ce wa kansa baba ne? Kai, wato raina manzo Allah suka yi ba. Wai tunda ba sayyidina ba za su faɗi sayyida ba. To tunda babu baba a sunan babanka, ko lokacin da babansa ya haife shi an ce masa shi baba ne? Ba baba a cikin sunan babanka, saboda ya haife ka ne ya zama baba. Ko ba haka ba ne? To annabi shugabanmu ne tunda Allah ya zabo shi ya aiko shi gare mu. Ba sai Allah ya ce mana mu ce masa shugaba ba. Ko baka fahimta ba? To saboda haka sai muka yi buri ina ma a ce da Bashiru bai tambayi annabi wannan tambayan ba. Sai can sai ya ɗago kai. Sun makala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu kama kad alimtum. Kaji kan zancen ko? Yace ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Ina la'anan ne? Sinan ne? To gashi Allah annabi abin da ya koya mana, Allahumma salli ala Muhammad, Allah ya koya mana. Kai kuma ka ce mu salatul fatihu mu ba mu ce wa ala nabiyina ba. Jaki na ka, ni kam dama Bauchi daga Gombe aka cire shi ko? Allah ya sake jefa wa Gombe jaki. Jakin Gombe dama kasa ɗaya suke, ko ba haka ba? Wa da kani. To yanzu waye ne babba a cikinsu? Idrisu ne babba. A Idrisu ya shanye shi wallahi Allah ya dafe. Wancan to wani Kabirun Gombe kanin ya fita kuma jaki a Gombe kuma. Wan Idris Abdulaziz ya bayyana. Ka bayyana zancen ko? To yanzu ba a ce wa ala nabi na ba. Kun san inda zan bindige shi kuma. Ai bilal yau raga-raga an zo wajen. To Kabiru Gombe saurara, salatul fati ba salatin Muhammadul Bakari ba ne, salati ne daga Saidina Ali, in ji malaminka Ibnu Kasir. Ibnu Kasir kuma almajirin Ibnu Taimiyya ne. Kuma a ina ya kawo? A tafsirin Alkur'ani ya kawo. Ta da koroi ɗan iska. Ai malam shi yasa na ban taba shafar kansa ba, yau sai na raga-raga da shi. Sinannu ba su san mun bayyana ba yanzu. La ila, ai maganar karya a addini yanzu ya kare. Kawai ka zo ka yi tallan gaskiya, annabin gaskiya, addinin gaskiya, Kur'anin gaskiya, Allahn gaskiya, sai ka huta. Amma wai irin karairayi da kuka yi a da, wai a yanzu ma wai da shi za ku ci kasuwa? A mana wai har ka zo ka ce salatul fati ba annabi muke yi wa ba. Kaburat kalimatan takhruju min afwahi in yakuluna illa kaziba. Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, ya girmama irin kalmomin da yake fito daga bakin su. In yakuluna illa kaziba, ba abin da suke fada illa karya. Malami tantiri dandandan da kai, ka saya a gaban jama'a ka dinga sharara karya don kawai a yi maka dariya. Shi ma akwai hadisi akan wannan ɗin, wanda zai zo ya dinga yi wa mutane zance.
Dan ya sa su dariya yayi ta karya, Allah ya sine masa. Manzo Allah ya ce wailul lahu, wailul lahu, kwarin azaba ya tabbata a gare shi, kwarin azaba ya tabbata a gare shi, inji Annabi Muhammadu. Ana fahimtar karatu? To mu dawo. Ya koro sanadin masu yawa, sai mu yanke shi. Haddasna Salamatul Kandi anna Aliyan radiyallahu anhu kana yu'allimu an-nasa hadha ad-du'a. Sayyidina Ali yana ko ba shi yake yi ba fa, yana koyawa mutane wannan salatin, wannan addu'an yana koya musu. Karen Gombe kai shi yasa ka gane ko har abadan izalan Jos da Kaduna ba su haɗu ba, ba za su haɗu ba, saboda tantirin 'yan iska ne, jahilai suka taru a Kaduna. Wayannan na Jos sun fi su ilimi. Yanzu wannan maganan nan 'yan izalan Jos ba za su faɗe ta ba, wallahi ba su faɗa ba, suna da ilimi wayancan. Amma wayannan ɓangaren tantiran jahilai 'yan iska ne kawai suka haɗu a gurin, saboda dama ta kasuwa ce abu. Kuma a dama fa a haka ba, akwai wani lokacin da na ji kaset din wani malami fa, wai Salatul Fati ana yi wa wata Fati ce wai a jihar Maiduguri. Eh, Gero ma ya faɗa ko? Wai ka ji ba dan kila wai yanzu wannan malam mutum da girman ka dan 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 da kai ka zauna a gaban jama'a, wai wata mata ce sunanta Fati a jihar Kaduna ko a Maiduguri ne, wai tana sai da kosai. Wai addini a karya, wai zaka daura mutane wai dan ka bata mutane, wanda Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine addini ba, ko da abokin gaban ka ne kai masa sharri, ka faɗi gaskiya, kai adalci a kansa. Yanzu duk bata lokaci wai mu ce salatin da muke a duniya nan duk wai wani Muhammadu Bakari muke wa, ba Annabi Muhammadu ba. Wa me za ka samu a cikin wannan sharri? Ya za ka yi da wayannan miliyoyin mutane a gaban Ubangiji? Bilal yanzu in duk kun yafe, ni ba zan yafe ba, wallahi sai ya shiga jahannam. Wallahi ni nawa ba zan, dan ni na san ba Muhammadu Bakari ne ke yi wa ba. Wallahi tallahi ba zan yafe masa ba sharrin da ya yi muni cewa Salatul Fatihi Muhammadu Bakari muke wa ba annabi ba. Wallahi in duk tijjanawan duniya sun yafe, ni wallahi ba zan yafe nawa ba sai kuma ko wallahi tallahi, wallahi sai ya shiga jahannamu da wannan hakkin namu, wallahi sai ya shiga jahannamu. Kabiru Gombe, ka sani sarai. To ga salatin yadda take. Manzo Allah ya ce, a sai na Ali ya ce, abin nan Salamatu Kandi ya ce, Sayyidina Ali da kansa yake koyawa mutane wani addu'a: Allahumma dahiyal maduhuwati wa bari al masmukati wa jabbaral kulubi ala fitratiha shaqi'an wa sa'idan, ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika wa rafata tahannuka ala Muhammadin abdika wa rasulika. An zo wajen, ku saurara ku ji. Ana fahimtar karatun Salatul Fati a ya wuce maganan Muhammadu Bakari daga Saidina Ali, kuma kabo da kabo ku ji shi. Ana fahimta ko? Ala Muhammadin abdika wa rasulika alfatihi lima ugulika. La ilaha kuma wai da karatu alfatihi lima ugulika wal hatimi lima sabaka. La ilaha illallah wasala wal mu'allinu hakki bil hakki. Da Allah ba haka Salatul Fati yake ba? Eh, da Allah bari in haska masa ba, ya ce a dinga haska rigansa ba. Ya ce kai me kamura ce hasko, to ni kuma bari in haska maka. Jama'a ku haska mun ni ma ya gani Salatul Fati din. Malamin sa ne masiyaci ya gani. Eh, shi ya ce masiyata su gani, to masiyaci ya gani, a haska ya gani. Gashi nan, warafata ta hannuka ala Muhammadin abdika wa rasulika alfatihi lima ugulika wal hatimi lima sabaka wal mu'linu hakki bil hakki.
Yawwa, ɗan uwa, ɗan gari, haskawa ɗan iska ya gani. Eh, gashi nan: ala Muhammadin abdika wa rasulika alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka wal mu'lin haqqi bil haqqi. Me ya rage a salatul fati yanzu to? Me salatul fati? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatihi lima ugulika wal hatimi lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi. Ba shi ba ne? Me a kalma guda ɗaya rage a gaba shine wal hadi ila siratikal mustaqim. Wannan kuma Qur'ani ya tabbatar. Wala alihi hakka kadrihi wa miqdaril azim. Salati ne na waye? Na Sayyidina Ali.
Sai yanzu na gane me yasa ba sa son sayi.
Adama mana shi ya kawo salatul fati, shi yasa ba sa son Sayyidina Ali. Wallahi gaskiyar ka ne. Kamar zan ce ko kwanan nan fa wani ɗan iska a Sokoto, wani yaro ina girmama shi saboda ina jin daɗin karatunsa, wani malam ba wahabiya fa, kawai ka rabu da shi, duk yadda yake burge ka ɗan iska ne. Wallahi tallahi yake cewa wai bai yadda da hadisin da manzo Allah ya ce ana madinatul ilimi wa Aliyu babi ba. Wai inda Aliyu shine babin ƙofa, to duk sabon manzon Allah to me suka zo yi kenan? Su ba su da kaji ba yadda ya juya magana. Kowa fa yana da title da manzon Allah ya bashi ba. Shi kuma title da manzon Allah ya bashi shine babul madinatul ilmi. Ya ce bai yadda ba. Wani sinan ne yana nan a Sokoto. Kamar zancen ko? To yanzu wannan malamin ka ne Ibnu Kasir ya kawo. Gashi nan: alfatihi lima ugulika wal hatimi lima sabaka mu'linul haqqi bil haqqi.
Kuma inda yake da saɓani, inda yake.
Duk ma inda yake da saɓani, alfatihi lima ugulika ne. Ai bai kara taku ga ɗaya ba, ai a nan ya saya. To karen Gombe, bari kara maka guda ɗaya. Albani, kun san Albani?
Bature.
Yawwa, ba wannan jebun ba na Zaria.
Bature.
Original na Albaniya ɗin. Ka fahimta ko? Ya kawo a cikin Sifatu Salatu ala Nabi, ya ce a dinga karanta salatul fati ma a cikin sallah a tahiya. Dadi na gobe akwai daɗi zuwa wallahi bari. Wallahi azimu, Albani a cikin Sifatu Salatul Nabi wannan salatin ya kawo shi, daga Sayyidina Ali ne. Za a iya karanta shi a tahiya. To yanzu dala dara bata ci gida ba. Me ya jawo masa wannan? Ba jahilci ba? Kare ni kam kare da jaki wa yafi ne. La ilaha illallah. Da Allah a dinga zuwa makaranta mana samu kafin a fito gaban jama'a a faɗi magana. Yanzu to mu dawo, ya yi mana karya wai alfatihi shi ya ɗauka ma alfatihi na wai rufe alfatihi ba ma'anansa ba za ta irgu ba fa. Alfatihi lima ugulika, wahayin a rufe yake, manzon Allah ne sai da ya zo aka buɗe ta. Wannan kuma jahilcinka ne ya sa baka gane ba. Alfatihi lima ugulika, duniyan gaba ɗaya ta cika da duhun kafirci, manzon Allah ne ya zo ya buɗe ta. Duniyan gaba ɗaya ta cika da duhun zalunci, manzon Allah ne ya zo ya buɗe ta. Ta cika da duhun shirka, manzon Allah ne ya buɗe ta. Shine Shehu Ibrahim yana cewa badawa bikawul ardi zulmun wa zulmatun wa ashrakatil arja bi tal'ati Ahmadi. Duniyan gaba ɗaya ta cika da duhun zalunci da duhun kafirci, manzon Allah ne ya zo ya buɗe ta. To bari in gaya masa babban abin da zai buɗe, kuma a ranar karen Gombe zaka gane kuskurenka. Manzo Allah yana cewa atili ati babul jannati yawmal qiyamati, zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama. Ka fahimci alfatihu daga yau ɗan iska. Ati babul jannati yawmal kiyamati, zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama, sai in ce kon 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 kon, Muhammadu Rasulullahi. Hazinul babu ya ce man anta, waye kai? In ce masa ana Muhammadu Rasulullahi. Bilal muna nan a bayansa a ranar. To ku ji alfatihi zai fito yanzu.
Sai shi mala'ika mai jiran ƙofar aljanna ya ce, bika umirtu ya Rasulallah, wallahi saboda kai aka umurce ni in zauna a ƙofar nan tunda aka yi alfatihu lima ugulika. Ko ba a rufe take ko ba a rufe take ba? Kai Kabiru dan iska, saurara, ko ba a rufe take ko a buɗe take? A rufe take. Daga nan ne alfatihu zai kama ya buɗe ƙofar aljannan ya shiga. Daga nan su sabai su kika, mu ma sai mun riga mu biya. Wannan hadisi manzon Allah ya faɗa. Alfatihu lima ugulika shine hazinul babu yake cewa bika umirtu ya Rasulullahi, saboda kai Allah ya umurce ni in zauna a ƙofar aljanna. Allah afce haka ji kulli ahadin, kar in buɗe wa kowa in ba kai ya zo ka zo ba, kowa ya shi. Wala sayyidina Ibrahim ko Annabi Musa, kowaye idan ya zo ba za buɗe masa ƙofar aljanna ba, sai Annabi Muhammadu. To yau ka zo ya Rasulallahi? Eh, yau na zo. To aiki na ya ƙare. Sai alfatihu lima ugulika sai ya yi aikinsa, sai ya buɗe ƙofar aljanna a rufe, ya buɗe ya shiga. Kai kana yi wa alfatihu lokaci yayi? To amma minti nawa muka yi? Alfatihu lima ugulika, ai karatun yanzu na fara ma. Ai na so ne in da greda na zo fa in markaɗa ɗan iska daga ranar ba zai sake Kabiru amfani ba daga Nigeria nan. Eh? Hudu? La ila, ba zai yiwu ba karatu. Ai to mu je a gurguje, ka gane ko? To wannan shine alfati. Kuma da yake ɗan iska ya gane gaban akwai hatsari. Wallahi tallahi anan ya sai bai wuce gaba ba. Na saurara, na sa kunne ko zai tunkari wal hatimi lima sabaka. An banza, wallahi shiru yayi a guru. Da ya taba mana, wallahi daga ran nan za su samu masa kaulasar. Yanzu ma wannan din kaulasar ne da yayi inkarin matsayin Annabi Muhammadu. Amma wal hatimi lima sabaka, Allah ya ce walakin Rasulallahi wa hataman nabi'ina, shine wal hatimi lima sabaka. Malam kuma bari mun yi muku, ai na wayar muku da kai a wannan makarantar. Salatin Annabi na duk duniya da yake shi jaki kare karen jaki, ka gane ko? Bai fahimci karatun inda yake ba. Allahumma salli ala Muhammadin nan shine salatin duk duniya. Alfatihi lima ugulika ba salati ba ne. Wal hatimi lima sabaka ba salati ba ne. Nasirul haqqi bil haqqi ba salati ba ne. Eh? Wal hadi ila siratil mustaqim ba salati ba ne. Ai na wayar muku da kai a rajin da muka yi wa Kano aiko, ko ba haka ba? Allahumma salli ala Muhammad, to salatin duk duniya anan ya kare. Kama sallaita ala Ibrahim ba salati ba ne, wala ali Ibrahim ba salati ba ne. Kun bari zancen? Allahumma salli, kuji ko? Ya Ubangiji kayi salati ala Muhammadin, a bisa shugabanmu Annabi Muhammad, to salati ya kare. Alfatihi lima ugulika kirari ne da jinjina na matsayin Annabi Muhammadu, yabo ne ga manzon Allah. Wal hatimi lima sabaka yabo da jinjina ne ga Annabi Muhammadu. Nasirul haqqi bil haqqi yabo da jinjina ne ga Annabi Muhammadu. Wal hadi ila siratikal mustaqimi yabo da jinjina ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Ibrahima, wannan labari ne ake fada. Allah yayi salatin kamar yadda yayi wa Annabi Ibrahim. Wannan salati ne? Ba salati ba ne. Ka yi salati kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim, kamar yawa ka yi wa iyalan Annabi, ba salati ake yi ba. Salatin aina aka baro ta? Allahumma salli ala Muhammad, anan aka bar salati. In aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada hurufil Qur'ani wa kalimat, ana so salatin ne ya yawaita. In aka ce Allahumma salli sayyidina Muhammadin adada ashijari, yawan itacen duniya, ana so salatin ne ta yawa. In aka ce Allahumma salli sayyidina Muhammadin salatan tunajjina min jamil awali wal afati, wannan kuma duk addu'a ne. In aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan kamilatan wa sallim salaman taman allazi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu ila akhiriha, duk wannan addu'a ne. Salati ya kare a Allahumma salli ala Muhammad.
Lokaci yayi? Karen Gombe. To, da na so in taka shi. Akwai rashin kunyan da yake jin Annabi ya faɗa. Iza lam tastahi fasna ma cita, shi ma dama ina so shi ma in kawo shi. Sannan kuma mumini ba zai yi karya ba. Karar da ya shi na shi ma na jero hadisai. Manzala na cewa wa alaikum bisidiq, na hore ku da gaskiya, fa inna sidiki yahdu ila albirri, fa innal birri yahdu ila aljanna, wa alaikum bil kazib, na hane ku da karya, fa innal kaziba yahdi ila alfujur, yana shirya zuwa fasikanci da fajirci. Ita kuma fajirci yana shiryar da mutum zuwa ga wuta. Manzo Allah ya ce mutum bai gushe ba yana karya, yana karya, hatta yuktabu indallahi kazzaban. Lokacin da aka rubuta ka a makaryaci a wajen Allah, to ƴaƴanka sai sun tabbatar kai makaryaci ne, matayenka sai sun tabbatar kai makaryaci ne, mutanen anguwanku da dangin uwarka da ubanka sai sun tabbatar makaryaci ne, a kungiyarku sai an tabbatar kai makaryaci ne, a kasa sai an tabbatar kai makaryaci ne. Da Allah, wanne ne bai tabbata akan Kabiru Gombe ba? Hatta matayensa da 'ya'yansa sun san Kabiru Gombe makaryaci ne. Wala alihi haka kadri wa miqdari.
To alhamdulillah 'yan uwa, ɗaya caka cikin manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato Shehu Aliyu Yola aka saurara, a yayin da Shehu Aliyu Yola ya mayar da zazzafan martani zuwa ga Sheikh Kabiru Gombe, babban malamin Izala, a game da maganganun da ya fito ya yi a game akan Salatul Fati a yayin da suke gudanar da wa'azin ƙasa a ƙasar Ghana. An ji yacca Shehu Aliyu Yola ya danne bidiyon Malam Kabiru Gombe, aka ji maganganun da ya yi a kan Salatul Fati, sannan kuma an ji yacca Shehu Aliyu Yola ya mayar masa da raddi tare da biyawa Malam Kabiru Gombe karatu akan abubuwan da yake faɗi, ba don komai ba don mutane su fahimci cewa abin da ya faɗa a game da Salatul Fati kan ɗariƙar Tijjaniya ba gaskiya ba ne da sauransu. Idan ba a manta ba, a baya a wani bidiyo da muka kawo muku na taɓi game da shiraddi daga Sheikh Kabiru Gombe, wanda muka kawo muku bidiyon Sheikh Aminu Under 17 tare da Sarki Zaki, wanda yake kama da amsan maganar da Sheikh Kabiru Gombe ya yi. Mun gaya muku cewa wannan magana ta game da Salatul Fati da Sheikh Kabiru Gombe ya yi kamar ya ƙara tsokano magana ne wanda tabbas matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ba za su bar shi ba. To yanzu gashi hatta manya-manyan malamai sun fara fitowa suna mayar masa da raddi a lokacin da ake ƙoƙarin a haɗa kai a zauna lafiya, kowa ya abin da ya fahimta. A yayin lokacin kuma Sheikh Kabiru Gombe ya ƙara fito da wannan magana, wacce wannan hanya ce wacce yake ƙoƙarin rusa yacce za a yi a al'ummar musulmi su haɗa kai. In ana irin wannan ana zaman lafiya, ka je ka tsokuno wannan ɓangaren, ta yaya zaman lafiya zai haifu? Kai ma ka san ba za a barka ba, dole wasu daga ciki za su fito su mayar da raddi. To fatan mu dai a nan Allah ya haɗa kan musulmi, kuma Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.